Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazin. Murmushi ya saki yana tasowa ya nufo inda take. Suma tsaye Ammi ta yi, sai ware idanu take, zuciya tana dukan uku uku kamar za ta fasa kirjinta ta fito. Har ya karaso inda take bata motsa ba, kama hannunta yayi ya nufi sofa da ita, jikinta sai rawa yake. Aisha, ya kira sunanta, shiru bata amsa ba. Sake kiran sunanta yayi, nan ma bata amsa ba. Malam, kiran sunanta yayi amma bata amsa. Gashi dai ta zuba ma wuri ɗaya ido. Tasowa Ummi ta yi ta nufo ta, ɗan jijjiga ta yi tana kiran sunanta amma kwata-kwata bata motsa ba. Lamarin ya fara ɗaure musu kai. Taruwa suka yi a kanta suna kiran sunanta. Ummi sai aikin jijjiga ta take. Da wannan damar Daɗi ya yi amfani ya fakaici idanunsu ya fice daga falon. Saura kaɗan zuciyar shi ta buga, wasu irin jami'an tsaro ya gani zagaye da part ɗin Inna. Da tsantsar mamaki ya shiga ƙare musu kallo. Tsuke fuska ya nufi parking space. Da sauri wani ɗan sanda ya sha gaban shi. Wani kallon kaskanci Daɗi ya bi shi da shi. Alhaji, ina zuwa? Ban gane ina zuwa ba, ni da gidana ka tambaye ni ina zuwa? Saboda yallaɓai ya ba da umarnin kar a bar kowa ya fita ko ya shigo. Kasa magana Daɗi yayi saboda mamaki. Alhaji, ka koma ciki. Saboda me? Saboda doka ce kar mu bar wani ya fita. Uban waye ya baku wannan izinin? Ni ne nan, suka ji an faɗa daga bayan su. A tare suka juya don ganin wanda ya magana. Awwal ne tsaye, fuskar shi a ɗaure, babu alamun sauƙi a tattare da ita. Tsuke fuska Daɗi yayi. Malam, kai waye da zaka hana ni fita? Alhaji, ban san yawan magana, kawai ka koma ciki. In koma ciki? Daɗi ya faɗa da tsantsar mamaki. Kwarai kuwa, ka koma ciki ko na sa a kai ka ciki. Gyaɗa kai Daɗi yayi. Lalle baka san ko ni waye ba, amma ba laifinka ba ne. Waye kai banda Alhaji Ibrahim, manajan darakta na ANA Food Nigeria Limited, ba kai ba ne? Awwal ya faɗa yana mishi wani kallon ƙasa. Gadara Daɗi ya so nuna musu, su kuma suka nuna mishi ƙarfin hukuma. Da ya ce ba zai koma ba cikin majiya ƙarfin, Awwal ya ce su ɗauke shi. Ɗaukan amarya suka yi mishi, suka mai da shi part ɗin Inna. Ganin duk rashin mutuncin su suna neman su fi shi babu arziki ya juya, amma sai ya nufi part ɗin shi. Nan ma hana shi shiga suka yi. Suna cikin wannan takaddamar sai ga su malam sun fito gaba ɗayansu har da su Inna. Abi ne ya ce lafiya? Nan Awwal ya sanar da shi abin da ke faruwa. Ɗauke kai Abi yana faɗin aikin ka yana kyau Awwal, ka ci gaba da sa ido, kar ka bar kowa ya shiga ko ya fita. Jinjina kai Daɗi ya shiga yi a zuciyar shi yana ambatan an yanka ta tashi. Inna har time ɗin kuka take sosai, an rasa mai lallashinta a falon, kowa da abin da ke damun. Ammi ma har time ɗin bata dawo normal ba. Meeting falon da ke estate ɗin suka nufa. Anta Halima Abba yasa ya ce ta tattaro kan kowa da ke estate ɗin su same su a can. Daɗi su Awwal suka tasa ƙeyar shi har cikin falon. Daga waya Abi yayi dialing number Shazin. Sun yi nisa sosai a cikin baccin kiran Abi ya shigo. Aira ce ta fara farkawa, kallon wayar ta yi ta ga mai kira. Dan zaro ido ta yi tana kallon agogon ɗakin, ƙarfe 4 har da minti 30. Ya Shazin, ta kira sunan shi tana dan bubbuga fulo da yake kwance. A hankali ya buɗe idanun shi akan fuskar ta. Ka tashi, lokacin sallah ya wuce kuma Abi na kiran ka. Zuba mata ido yayi kamar irin bai fahimci me take faɗi ɗin nan ba. Dan Allah ya Shazim, ka tashi, 4 har da rabi fa ta yi, ta faɗa. Wani kiran ne ya sake shigowa. Dan limshe idanun shi ya buɗe kafin ya amshi wayar da take miƙo mishi. Picking call ɗin yana kara wayar a kunnen shi. Assalamu alaikum, amsa mishi sallamar Abi yayi yana faɗin wai Shazim, kana ina ne nake faman kiranka? Ina part ɗin Ammi, bacci ne ya ɗauke ni. Okay, ka zo nan falon ka same mu kai da su Abdallah. To Abi, yanzu insha Allah. Yau har da su Aira. Okay, ga mu nan zuwa, sai kun zo, Abi ya faɗa yana rejecting call ɗin. Ajiye wayar yayi yana kallon Aira da ta tsare shi da ido. Lafiya? Ya faɗa. Kau da kai ta yi cike da jin kunyar shi tana turo mishi baki gaba. Murmushi kawai yayi yana sauka daga saman bed ɗin. Yanzu sai ki nemo mana key ɗin da za mu fita, dan Abi na can yana jiran mu har da ku. Ni Allah ban san inda zan samu wani key ba. Ka ɗauko extra key mana. Babu extra key, suna bedroom ɗin Ammi. To ka kira Fatima ta ɗauko mana, sun fita ita da Abdallah. To ni dai dan Allah ka kira ya Nur mana, baya nan shi ma. Sa'ada fa? Bata nan, bata san inda suke ba. Ammi ce kawai ta san inda ta ajiye su. To ka kira ta sai ta faɗi inda yake, sai Sa'ada ta ɗauko. Idan ta ce ina nawa fa, me zan ce mata? Ko na kira ta sai ki mata bayani. Zaro ido Aira ta can kuma ta sauka daga saman bed ɗin tana dalla mishi harara. Murmushi shi ma yana saukowa ya nufo inda take. Tashi ki yi wanka, ni zan kira ta da kaina. Ko kallon inda yake bata yi ba. Ki tashi, time na tafiya, kar Abi ya gaji da jiran mu. Murguɗa mishi baki tayi tana ɗauke kai ta kalli gefe. Jinjina kai yayi yana faɗin ai sai ki yi min bayanin yadda zan gane da kyau, ya faɗa yana sa hannu biyu ya ɗauke ta. Toilet ya nufa da ita, sai wuntsula ƙafafu take tana so ta sauke, amma bai saurare ta ba ya tura ƙofar.
Toilet ɗin. Wurin bayan minti 10 ya fito ɗauke da ita, kowannen su ɗaure da tawul a saman stool ya ajiye ta gaban mirror, sai wani ɓata fuska take. Shi kuwa banda dariya ƙasa ƙasa babu abin da yake mata. Da kanshi ya shiga shafa mata mai. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala shiryawa. Aira kayan jikinta ta maida. Kiran Nures Shazim yayi, ya faɗa mishi inda key ɗin da Aira ta jefa yake. Nures zai mamakin abin da ya kawo key ɗin ɗakin Shazim ɗin na buɗe su yayi. Bayan ya ɗauko key ɗin sai bin su yake da kallon mamaki. Aira wucewa ta yi ɗakin Fatima. "Lafiya ka tsare ni da idanu?" "Ba komai," Nures ya faɗa yana barin bakin ƙofar. Gaba ɗayansu sun hallara a babban falon da ke estate ɗin, babu wanda babu a ciki, kama daga iyaye har kan yara. Inna har lokacin bata daina kuka ba, anti uwa ma kukan ta haka, anti Halima. Daddy tun da su Awwal suka taso shi ciki ya samu wuri ya makure, babu wanda ma ya ta kan shi. Ammi ma har lokacin bata dawo daidai ba, banda sambatu babu abin da take zuba ma malam. Gashi da mutumin ya matso kusa da shi za ta sake birkicewa kamar mai taɓin hankali. "Aisha, dan Allah ki nutsu, duk wanda kika ga ya dawo dama can bai mutu ba ne, amma duk wanda ya mutu baya taɓa dawowa." "Baba, shi fa ya mutu, idan ma bai mutu ba tsawon shekarun da ya ɗauka baya tare da mu yana ina? Sannan me ya faru da shi har aka ce ya mutu?" Shine idan kika kwantar da hankalinki zaki ji, amma duk kin bi kin ki nutsuwa ki ji me ya faru da shi din. "Baba, shi fa wannan ya mutu," Ammi ta faɗa. Dan dafiya kai malami yayi. "Ya Allah," ya faɗa yana kallon mutumin da duk yanayin shi ya canja, da alama baya jin daɗin halin da take ciki. Nufo inda take Shazim yayi, a gabanta ya durƙusa. "Please Ammi, ki daina wannan kuka, ki bari yayi miki bayanin komai, ba kamar yadda kike tunani ba ne. Fafa bai mutu ba, shiryayyar kaddara ce, my next Nobel ta faɗa mishi. Idan kika bashi dama zai yi miki bayanin komai. "Shazim, kana cikin hankalinka kuwa? Wanda ya mutu ne ya dawo?" "Ammi, bai mutu ba fa." Juyawa Shazim ya yana kallon shi, ya zuba mishi ido yana kallon shi, ba ƙaramin burge shi suka yi ba. "Fafa, dan Allah kai mata magana, wata ta fahimta." Jinjina mishi kai yayi yana kallon Ammi. "Aisha, kamar yadda babana ya faɗa, kaddara ce ta faɗa min wacce ta kasance shiryayya a lokacin da ban yi tunani ko tsammani ba ta faɗa min. Na riƙe shi tamkar ɗan da na haifa a ciki na, duk da ban kai shekarun da zan iya haifar kamar shi ba, amma na zame mishi tamkar uba duk da mahaifin shi na a raye. Na yi imani da yaƙinin ba zai taɓa bari wani ya cutar da ni ba, bare a ce shi da cutar da ni da kanshi. Sai dai kash, ashe tunanina da zahiri ba ɗaya ba ne da na baɗini. Yadda na ɗauka shi ba haka ya ɗauke ni ba. Komai na yi mishi zai nuna min ya ji daɗi a zahiri, sai dai a baɗini ba haka ba ne. Gani yake kamar ina ƙasƙantar da shi ne. Dan Allah ya rufa min asiri, sun cutar da ni haka sun cutar da kansu. Idan ni na yafe musu, wanda suka tura kiyama ina za su gan shi har ya yafe musu?" Da wani mugun sauri da mamaki falon suka ɗago suna kallon shi, idanun shi sun kaɗa sun yi jawur kamar wuta. "Wannan hisabin tsakanin su ne da Ubangiji. Ka jefa mu a cikin duhu dan maganganunka kamar suna nuna akwai wani abu da ka ɓoye mana bayan wanda aka sanar mana lokacin dawowar." Malam ya faɗa da alamar yana son ƙarin bayani. "Haka ne baba, abin da ya faru da ni kawai kuka sani, amma gaskiya akwai abin da ban sanar da ku ba, amma yau za ku sani. Lokacin da na kusa gama zagayen farko a kujerar shugaban ƙasa, a lokacin duk abin da ya faru ya samo asali." Dan dakatawa bai ci gaba ba, ido ɗaya suka zuba mishi suna sauraron ya ƙarasa abin da ya faru. Lokacin da goben matasa a ƙasar nan ya shiga halin barazana saboda wasu ɓata gari daga cikin gwamnati wanda damuwarsu ita ce sama da kowa, kasuwancinsu ya fi musu rayukan 'ya'yan talakawa. Shaye-shaye ya yi yawaita, hatta kai yawan masu fama da cutar taɓin hankali ta yi yawa. Ina cikin fafutukar gano su waye ke jefa rayuwar al'umma cikin haɗari. Allah ya jiƙa Barista Usman, mahaifin Safwan. A lokacin ya same ni a ofis ɗina da ke gidan gwamnati da wasu takardu. A nan yake sanar da ni ba kowa ne yake samar ma matasa abin da yake gusar musu da tunani face na jikina a gwamnati. Har yake sanar da ni ƙanina mafi soyuwa a raina yana ɗaya daga cikinsu, yana amfani da sunana yana abin da ya ga dama. Kai tsaye da ya faɗa min ƙaryata shi na yi, saboda yadda na ɗauki wannan ƙanin nawa zan iya ɓatawa da kowa akan shi. Yin amincewa ne na ce mishi ya nemi wanda zai yi ma wannan ƙazafin, amma ba ɗan uwana ba. A lokacin ya yi ƙoƙarin ya fahimtar da ni, amma na ƙi bashi dama saboda wutar soyayyar shi da ke ci a zuciyata. Gashi dai na yarda da shi, ina da yaƙinin ba zai taɓa faɗa min abin da ba haka ba ne, amma na ƙi sauraron shi. Kullum Usman yana ƙoƙari ya fahimtar da ni, amma na ƙi bashi dama, har hakan ya nemi taɓa amintar da ke tsakanina da shi. Ana haka wata rana sai hukumar kwastam suka kama wani jirgin ruwa da yayo lodin kayan maye daga Colombia. Tashin farko da suka yi bincike akan kayan ni suka fara samu da zancen kafin su ɗauki mataki, duk dan saboda kai Ibrahim, ya faɗa yana nuna Daddy da hannu. Gaba ɗaya falon suka kai duban su ga Daddy da yadda kai ƙasa kamar wani mutumin arziki, saboda suna ganin mutunci na kar su ɗauki mataki a kanka. Sun san dole hakan zai ɓata wani ɓangare na siyasa ta da kuma sunana da na ahalina. Duk yadda na kai ga ƙin yarda da su, dole ta sa na yarda da su, saboda suna da hujjoji da dole na yarda da zancen su, ko ina so ko bana so. Godiya na yi musu, na kuma nemi alfarmar su rufe magana, ni da kaina zan ɗauki mataki a kanka. Ba dan sun so hakan Ba suka rufa min asiri, suka bar zancen, suka zuba ido su ga wani mataki zan ɗauka. Na ji ciwon cin amana ta da Ibrahim yayi, amma duk da hakan abun bai taɓa ƙaunar da nake mishi ba. Nauyin maganar ne yasa na kasa samun kowa da zancen, duk da yanayi na ya canja a kwanaki. Damuwa ta yi min yawa, kwata-kwata ban cikin nutsuwata. Aisha da Baba babu irin tambayar da ba su yi min ba akan me ke damuna, amma na ce ba komai, duk dan saboda kar su yi ma Ibrahim wani kallo idan sun ji dalilin shiga ta halin da nake ciki. Sai dai abin da ban sani ba, tun lokacin da na ƙi yarda da maganar Barista Usman, ya samu Baba ya sanar da shi komai. Zuba min ido yayi, ya ga iya gudun ruwana, ya ga wani mataki zan ɗauka akan shi. Ganin nayi biris da zancen ne yasa Baba kira na. Faɗa sosai yayi min kan me zan zuba ma Ibrahim ido na ki ɗaukar mataki akan shi saboda kawai yana jini na, ashe ba mulkin gaskiya nake ba, tunda har zan kasa hukunta ɗan uwana. Haƙuri na bashi, na kuma ce ina bincike ne akan zancen, idan har na tabbatar da ya aikata zan ɗauki mummunan mataki akan shi. Kin amincewa Baba yayi, ya ce ya fi ni sanin ko waye Ibrahim, idan zan ɗauki mataki na ɗauka mataki, saboda Usman ba zai taɓa yi mishi ƙazafi ba, kuma su ma hukumar kwastam ba za su taɓa faɗar zancen da ba shi kenan ba. Duk da haka na ce zan dai sake bincike. Balbale ni da faɗa Baba yayi, har yayi kirarin idan har ban ɗauki mataki akan Ibrahim ba to babu ni babu shi, kuma zai bi duk hanyar da zai fallasa zancen. Baba ba dan baya son Ibrahim yake wannan abun ba, yana haka ne saboda alƙawarin da na ɗauka akan zan yi aiki bisa gaskiya da riƙon amana. Yana kuma gudun ranar da gaskiya za ta yi halinta, tunda har zancen ba mu kaɗai muka sani ba. Yana kuma so a ɗauki mataki akan Ibrahim saboda ya zama darasi a gare shi. Sai dai kash, Ibrahim da Mama sun yi ma Baba gurguwar fahimta, sun ɗauka Baba baya ƙaunar shi. Dama Mama na jin haushi na ni da Baba, tana ganin kamar ya fifita ni sama da su ‘'ya'yanta, shi yasa ya tirsasa ni dole na ɗauki mataki akan shi. Dan nisawa yayi kafin ya ɗora da cewa Baba na matuƙar ƙaunar mu, bai taɓa nuna wariya a tsakanin mu ba, ko ni da yake ma wasu abubuwan yana yi ne kawai saboda maraicin da na taso a cikin shi, amma ba wai dan ya fi so na ba sama da ku ba. Ko da a ce ya nuna ya fi so na sama da ku a zahiri, Ibrahim ban taɓa nuna za ka riƙe Baba a zuciya ba har ya kai da bai ƙarasa ba saboda kuka da ya ci ƙarfin shi, hawaye wasu na korar wasu. Inna ma fashewa ta da wani matsanancin kuka. Dukar da kai Daɗi yana share hawayen da ke zuba daga idanun shi. Su Ammi na share hawaye suka shiga yi, duk da basu san ainihin takamaimai abin da ya sa shi kukan ba. Malam sai girgiza kai yake, ya rasa me zai ce. Sai da suka yi mai isar su tukun Abi ya shiga lallashin su. Ya isa haka, dan Allah ku daina kuka. Abin da ya faru ya riga da ya faru, sai dai fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya. Dole na yi kuka ya Muhammad. Kuka yanzu na fara shi idan har zan tuna da babana, kuma na tuna cewa wai dan uwana mafi soyuwa a gare ni da uwar ɗana da uwar da na ɗauka tamkar mahaifiyata su ne sanadin barin shi duniya. Kuka yanzu na fara daga nan har lokacin da Allah zai ɗauki raina. Abubakar, babu yadda za a yi wani ya zama sanadin mutuwar wani, dama can kwanakin shi ya ƙare shi yasa ya mutu. Ka yi haƙuri ka daina zubar da hawayen Baba. Tabbas mutum na iya zama sanadin mutuwar wani, to a nan ma haka ne. Ibrahim da kanshi ya kashe mahaifinmu har lahira tare da haɗin bakin Mama, ga ta nan a zaune. Wata irin zabura suka yi falon cikin tsantsar tashin hankali malam ke maimaita kalmar kisa. Su Fatima tuni sun kama kuka, duk da ba su san Nuruddin ba, amma sun san labarin shi a matsayin kakansu. Fina da Lukman da Momi da Sa'ada sai sun bala'in baka tausayi, kuka suke kamar ransu zai fita. Hatta Aliyu da ba komai ya sani ba shi ma kuka yake saboda ganin momin shi da yayyen shi na kuka. Ga sunan daɗin shi da mutumin da bai san kowaye ba yake kira. Haka ma Anti Uwani da Anti Halima da tun ɗazu ta saki Inna tana binta da wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Abba tun da ya dukar da kanshi bai sake ɗagowa ba. Aira da Aima sun cure wuri ɗaya sai kuka suke. Mazan ba za ka iya gane a wani yanayi suke ba. Falon gaba ɗaya kacimewa yayi da koke-koke kamar gidan mutuwa, sai da ƙyar malam ya samu ya shawo kansu suka tsagaita. Lallashin su ya shiga yi da kalamai masu sanyaya zuciya. Inna da Daɗi ji suka yi kamar su nutse a wurin dan kunya. Mama, ban san me ya shiga kanki ba har kika biye ma son zuciya kika ƙarfafa ma Ibrahim gwiwa wajen aikata wannan mummunan laifin. Kun yi mamaki ta ya na san da shirin ku shine a karo na biyu kike sake ɗora Ibrahim akan wancan mummunan hanya ya fara farmakarwa rayuwata. Duk abin da kuke ina sane da na ki ɗaukar mataki akan ku saboda a lokacin bana cikin nutsuwa. Mutuwar Baba da tashin hankalin mulki sun taso ni a gaba, sai dai abin na damuna kullum da shi nake kwana nake tashi. A kullum ina muku addu'ar Allah ya sa ku tuba ku gane mummunan illar da kuke ma kanku, amma sai dai kash, a lokacin da nake hana ido na bacci saboda ku, a lokacin kuke ƙara ƙaimi wajen ganin bayana. Mama, kin bar gidan gwamnati, tunaninki shirin ku sai ya fi tafiya ba tare da asirin ku ya tonu ba. Kamar kisan Baba da baku so na sani ba, baku fasa ba har Allah ya baku dama wajen ganin na bar doron duniya. Sai dai a lokacin da baku yi tunani ko tsammani ba Allah ya nuna muku shine mai rayawa da kashewa. An kai ni asibiti a tunani ba zan tashi ba saboda buguwar da na yi a haɗarin da ku ne musabbabin shi. Kun ji takaici da ban mutu ba tun a wurin haɗarin.
Haɗarin. Hakan ya sa Ibrahim ya bi ni har hospital don ya ida ƙarasa ni. Sai dai abin da baku sani ba, lauya na ya san komai kuma ya san da shirin. Ya samu malami sanar da shi shirin kashe nin da kuke kai da su Matawalle. A lokacin ne komai ya canja, a lokacin ne Allah ya fitar da ni daga sharrin Usman da malam sun fitar da ni daga hospital din ba tare da sanin kowa ba, hatta ni kaina, saboda bana a hayyacina. Sun haɗa baki da likitocin da ke duba ni suka maye muku gurbi na da gawar wani bawan Allah da ya haɗari ba a san kowa nashi ba. Mun ida nufin ku a gawar ba tare da sanin ba ni ba ne. Malam yayi duk wani iya bakin ƙoƙarin shi ganin na bar ƙasar a daren da abin ya faru. Alhamdulillah, ko da tafi da ya san zancen, a tare suka haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen kai ni ƙasar Sin a ranar. Bayan komai ya kammala ne malam ya danƙa ma Usman alhakin kula da lafiyata har zuwa lokacin da Allah zai sa na dawo hayyaci na. Yayi hakan ne gudun kar ku gane ina raye, saboda ya san ba za ku bar shi ba shi da Usman. Usman ya ci gaba da kula da ni, inda ya kwashe har da iyalan shi suka koma da zama. Ya koma shi da Najeriya, sai dai ya shigo ya fita. Ban san taya kuka san me ke faruwa ba. Duk da komai dabarar mutum, Allah ya fi shi. Allah ya ara muku rana ne har kuka yi nasarar kawar da shi daga doron duniya. Wani irin mummunan faɗuwa gaban Safwan yayi. Dama ankul ɗin Shazim shine sanadin barin mahaifin shi duniya, su ne suka yi mishi kisan gilla. Ibrahim, a yau ga ɗan da kuka ga bayan mahaifin shi ba tare da ya yi muku laifin komai ba a gabanka, ya faɗa yana nuna Safwan da hannu, wanda ya kafe Daɗi da ido tun da Papa yayi magana. Kasa ɗago kai Daɗi yayi ya kalli Safwan. Falon babu wanda zuciyar shi bata karaya ba. Wani mugun tausayi da kunyar Safwan ne ya rufe su. Fina tashi ta yi ta fice daga falon da gudu tana kuka kamar ranta zai fita. Sa'ada ma tashi ta yi za ta bi bayan Fina. Saurin riko ta Anti Juwairiya ta yi, fadawa ta yi jikinta tana fashewa da kuka mai tsima zuciya. Lukman sai kuka yake kamar ƙaramin yaro. Gaba ɗaya kunyar abin da Daɗi ya yi ta rufe su, babu wanda ba su tausayawa ba a falon. Ibrahim, mama, ba laifin Shazim ba ne ko ba Fatima fasa auren su, haka zalika ba laifin baba ba ne, ba laifin kowa ba ne a cikin su. Ni na nuna bana ra'ayi a lokacin da labari ya riske ni. Ba wai bana son Fina da Lukman ba ne ko saboda abin da kuka yi min ba. A'a, na zaɓa musu abokan zama ne saboda na ƙarfafa zumuncin da ya tarwatse tun bayan mutuwar mahaifiyata da kuma dacewar auren yaran da suka aura. Na san ba za ka manta da yarinyar da ta taɓa kawo maka ƙarar Lukman ba. Da wani mugun sauri Daɗi ya ɗago yana kallon Papa da ya yi maganar. Cikin ƙunar rai Abba ya ce, dan kar sunanka ya ɓaci a idon duniya, Ibrahim, ka zaɓi kashe 'yar mutane akan ka bi mata haƙƙinta akan abin da Lukman ya yi mata. Na aura mishi wannan ne don ceto rayuwar yarinyar da ke neman faɗawa garari saboda abin da Lukman ya yi mata. Na san da a ce ka san da zancen da tuni ka kawar da ita kamar waccan. Kunya gaba ɗaya ta gama rufe Daɗi, bai taɓa sanin wani ya san da zancen ba sai yau. Papa ne ya ci gaba da magana. Sannan ku sani abin da Allah ya sa na dawo cikin hayyacina, na yafe muku abin da kuka yi min. Duk da ƙara bibiyar rayuwata da kuka yi a gidan ya Muhammad, sai dai dole ku fuskanci hukuncin hukuma, saboda idan ni na yafe muku bai zama dole su sauran da kuka zalunta su yafe muku ba. Dakatawa yayi da magana, kowa da ke falon ya shiru. Dan nisawa yayi kafin ya ci gaba da magana. Sai dai abin da nake so ka sani Ibrahim, kamfani na da ke hannunka da estate ɗin da ka siya a lokacin da kuka haɗa baki wajen ƙwace komai da na mallaka, ka yi min ƙazafi ba tare da ka tuna da soyayyar da ke tsakanina da kai ba. Ina so duk wani abu da ka san nawa ne a hannunka ka dawo min da shi. Zan damƙa shi a hannun Shazim tun da dama an bar shi ne a hannunka saboda a lokacin bai mallaki hankalin kanshi ba. Yanzu kuma ya kai mizanin da zai iya kula da komai. Sai a lokacin Daɗi yayi magana. Magana ya fara ba tare da ya ɗago da kanshi ba. Yaya, na yi nadamar abin da na aikata, dan Allah ba dan halina ba ka yafe min. Yaya Ahmad, dan Allah ku yafe min, na tuba. Safwan, dan Allah. Bai karasa ba Safwan ya miƙe ya fice cikin ƙunar rai. Da sauri Abdullah ya bi bayan shi. Ni na yafe muku Ibrahim, fata na hakan ya zama izina a gare ku ya kuma zama silar shiriwar ku. Amin, Daɗi ya amsa yana sunnar da kai kamar wani munafiki. Ammi bata taɓa tsintar kanta a cikin tsananin kunya irin na yau ba. Bata taɓa tunani za ta ji kunyar abin da ta yi ma Anti Juwairiya da Sa'aira ba sai yau. Kasa ɗago kai ta yi ta kalle su, gaba ɗaya kunya ta rufe ta. Ashe su ɗin sun kasance dangi mafi soyuwa a rayuwarta, amma ta yi musu wannan wulakancin. Gaba ɗaya ji ta yi duk ta tsani kanta. Tari ne ya ƙwace ma inna, tana so ta yi magana amma ta kasa. Kamar wasa tarin da take sai ga abu ya zama da gaske. Da sauri Anta Halima ta miƙa mata ruwa don ta sha. Cire hannun da inna za ta yi daga bakinta sai ga jini. Wani irin mummunan faɗuwa gaban su yayi. Kama ta Anti Uwani ta kai ta toilet, dan toilet ɗin da ke falon, ta wanke bakinta da hannunta. Tana miƙewa ta yanke jiki ta faɗi. Kusan a tare Daɗi da Abba da su Anti Uwani suka yo kanta suna kiran sunanta. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba da ganin kamar bata numfashi. Malam ne ya ce Shazim ya duba ta, ko da ya duba ta a nan ya sanar da su, su ma ta sake yi. Ruwa aka sake yayyafa mata, sai da ƙyar aka samu ta farfaɗo. Sai dai abin da ya ɗaure musu kai ya kuma ba su tsoro. An yi an yi ta miƙe amma Ta kasa, ga kanta da ya karkace ɓangare ɗaya. Abba ne ya ce su nufi asibiti da ita kawai. Anti Uwani da Anti Halima ne suka kama ta suka fice daga falon. Abba na biye da su a baya. Da sauri Daddy ya miƙe zai bi bayan su, amma sai Awwal ya dakatar da shi. "Alhaji, za mu wuce da kai," Awwal ɗin ya faɗa yana nuna mishi handcuff. Papa ne ya dakatar da shi. "Kayayyakin ka bar shi ya ga halin da take ciki, in ya so sai ku wuce." Ba haka Awwal ya so ba, ya so Papa ya bar shi kawai sun tafi. "Shikenan uncle, amma tare za mu tafi gudun matsala." "Babu damuwa, za ku iya tafiya a tare." Awwal da yaran shi suka fice daga gidan da Daddy. Tashi Momi ta yi ta fice daga falon yayin da wani kuka ya ciyo ta. Bin bayan ta Aliyu yayi, sai kiran shi Anti Zainab take ya zo wurin ta, amma ya ki. Momi dama irin wannan ranar take guje ma Daddy, gashi yau ta riske shi gaban 'ya'ya da jikoki, kowa ya san halin shi. Lukman ma ficewa ya daga falon ya bi bayan su Daddy. Tashi Fatima ta yi daga mazauninta ta nufi Fafa, gaba ɗaya ta faɗa jikin shi tana sakin wani kuka mai tsima zuciya. Ganin haka ne yasa Nura shi ma ya nufe shi, shi ma hugging ɗin shi yayi, dan bubbuga bayan su Fafa ya shiga yi kukan. "Ya isa haka Fafa, me yasa ka tafi ka bar mu?" Fatima ta faɗa cikin muryar kuka. "Ai na bar muku madadina a tare da ku ko babban yaya?" ya faɗa yana kallon Shazim da ya zuba musu ido yana kallon su. Jinjina mishi kai yayi yana sakin murmushi. "Mun yi kewar ka Fafa, mun yi maraicin rashin ka a tare da mu," Nura sai faɗa. "Ni ma na yi maraicin ku a tare da ni babana. Papa, me yasa kai nesa da mu bayan ka san ni ban ma san ka ba?" Shafa bayan ta yayi. "Autar Ammi, ni ma ba a san raina na yi nesa da ku ba, kaddara ce, amma yanzu na dawo gare ku, ina fatan mutuwa ce kadai za ta raba ni da kuka. Sosai Fatima take yana lallashin ta. Gaba ɗaya falon suka zuba mishi ido, ba ƙaramin burge su suka yi ba. Raba jikinsu yayi da kanshi ya shiga share ma Fatima hawaye da ke zuba daga idanta. Bayan ya kammala ne ya kai duban shi ga Aira da Aima da suka cure wuri ɗaya yana faɗi, "Ku zo nan my daughters, kun manta da Uncle Sadiq ko?" Tashi suka yi suka nufe shi, a gaban shi suka zauna, hannu ya miƙa musu alamar su zo gare shi. Karasawa suka yi gaban shi, su ma hugging ɗinsu yayi yana lallashin su. "Kun manta da Uncle Sadiq ko?" ya faɗa yana bin fuskokinsu da kallo. Girgiza mishi kai suka yi alamar a'a. "To me yasa ba za ku zo gare ni ba?" Dukar da kansu suka yi ƙasa ba tare da sun ce komai ba. "Shikenan, Allah ya muku albarka," ya faɗa yana dafa kansu. Da amin suka amsa mishi. Tashi malam da tafi da suka yi suka fice, ɗaya bayan ɗaya suka shiga ficewa daga falon. Ya rage daga Fafa sai Ammi da har lokacin bata ɗago da kanta ba, kuka kawai take. "Aisha," ya kira sunanta, hankalinta ɗago tana kallon shi da idanunta da suka kada suka yi jawur. Zuba ma juna ido suka yi kamar yau ce rana ta farko da suka fara ganin juna. Ammi har lokacin bata gama gasgata shi din ne da gaske a gabanta ba. Shi kuwa tsantsar kewarta ne ya hana shi motsawa daga inda yake. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya miƙe ya nufi inda take zaune. "Aisha, fushi kike da ni?" Girgiza mishi kai ta yi. "To me yasa kika kasa min magana? Na kasa gasgata cewa kai ne a zahiri, ba gizon da ka saba min ba. Ki daina mamaki, ni din ne dai naki da kika sani, ba gizo ba. Idan har da gaske kai ne, me yasa tsawon wannan shekarun baba bai taba faɗa mana kana a raye ba? Me yasa baka sanar da ni wannan abubuwan da suka faru ba kafin kaddara ta faɗa maka?" "Aisha, haka Allah ya kaddara, shi yasa ban sanar da ke ba. Kuma ko da na sanar da ke, baki isa ki canja abin da Allah ya kaddara zai same ni ba." "Haka ne, ko ba komai zan ji daɗi ka ɗauke ni da muhimmanci. Dan Allah kar ki sa wannan tunanin a ranki. Kin san cewa a duniyan nan bayan ke da baba bani da abin da ya fi mun ku. Ki yi haƙuri idan hakan ya ɓata ranki. Yanzu ba lokacin ɓacin rai ba ne. Allah ya kamata ki gode mawa da ya dawo miki da ni, ko dai baki murnar dawowa ta gare ku ba?" Bai ƙarasa ba Ammi ta yi saurin toshe mishi baki da hannunta. "Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya dawo min da kai bayan na gama tunanin na rasa ka har abada. Alhamdulillah." Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar shi. "Na yi matuƙar kewarki Aisha." "Ni ma haka yaya, na yi kewarka, na yi kaɗaicin rashin ka a tare da ni." Murmushi ya saki yana share mata hawayen da ke sintiri saman fuskarta. "Bayan kina tare da jarumi?" ya faɗa da mamaki. Ta furtawa kenan? "Baba na mana, Shazim." Murmushi ita ma Ammin ta saki tana faɗawa jikin shi ta hugging ɗin shi. Mai sauraro, bar mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood